Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 28. Sai yanzu kuka samu shigowa? Ta tambaye shi cikin kulawa. Da kulawar shi ma ya ce, muna ƙofar gidan tun yamma. Gidan ne cike dam da mata, abin da ya hana mu shigowar kenan. Sa Auwalu duk tare muka shigo. Ba a kawo abinci daga cikin gida ba ne na ga kina girki? An kawo tuwon bula su suka yi. Tunda na ga kana da baki shi na ce bari in dafa shinkafa fara da nama. Tunda ina da miya sai ku haɗa. Abincin ta zuba ta haɗa plate da cokula. Ga ruwa a babban jug mai kofuna shida. Gwadaba ne ya taimaka mata wajen shigar da kayan abincin. Hadiza, ki yi min kiran Shafa ta zo mu haɗu a ci abincin. In aka kammala sai mu ɗan yi muku nasiha. Jim Hadiza ta yi, ba dai ta ce komai ba, can sai ta ce, ina ganin kai ya fi cancanta ka je ka kira ta tunda rabonmu da kai tun safe. Bara'u da ya cusa nama a baki ya ce, ni ma abin da zan ce mishi kenan uwar gida, kuma ko babu komai akwai iyaye a ɗakin a gaggaisa. Miƙewa Gwadaba ya fice, Hadiza ta bi bayan shi da kallo. Ji take kamar zuciyarta ba fa za ta iya jure zaman kishi ba. Su Bara'u suna ɗan janta da hira, amma ta ƙi hilatuwa, hankalinta na bakin ƙofa ta ga a yaya za su shigo. Ga abinci ta zuba ita da Gwadaba ta saka cokula biyu, shi na gaba ita kuma tana bayan shi. Sanye da material ɗinkin riga da skirt, wuyar rigar kuma paralyze ne, sai mayafinta da babu ta inda ya dace da shigarta. A ƙasa ta zauna kamar yadda ta ga Hadiza a ƙasa. Ganin abinci a gaban Hadiza sai Gwadaba shi ma ya zauna ƙasa kusa da Hadiza, sai ya zama na shi da ita suna fuskantar Shafa. Ya Bara'u, ina wunin ku? Ya barka da dare, ya aka ji da taro? Sai lokacin Hadiza ta fahimci ashe lalacewa ta yi wajen kallon Shafa. Yadda take lallankwashewa kamar babu ƙashi a jikinta, sai ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, taro alhamdulillah, ya bakunta? Murmushi ta yi gajere kawai, shi kuma gogon sai ya ce, matso ga abincin mu ci tare. Hadiza ba ta cokali, dole kanwar naki kenan. Haka Hadiza ta ɗauko cokalin ta miƙa ma Shafa, sai jujjuya shinkafar take ta kasa kai ko loma ɗaya bakinta. Shafa da Gwadaba kuwa bilhaƙi suke cin abinci. Ta raba idanun Hadiza suka sakar ma da juna wani murmushin ƙauna wanda ya kusan tarwatsa kan Hadiza. Shigowar Auwalu da amaryar shi Shatu da Mammada da amaryar shi Nana ne ya sanya Hadiza ta ɗago da fara'ar ta tarbe su. Matan a ƙasa suka zauna, Mammada da Auwalu kuma suka sauka a saman kujera. Amare kun sha ƙamshi, kun riga mu shigowa, na so in shiga da yamma, to na ɗan tsaya yin gyare-gyare ne, bari a zubo abinci ko? Auwalu da ya sa hannu a abincin su Bara'u ya soma ci ya ce, yauwa, dama Shatu ta ƙi cin tuwon bula, wai ita shinkafa za ta ci. Dama na so daga nan in kai ta ɗakin Anti Badi'a ne, na san za mu samu abinci. Mamada, zo mu ci abincin nan. Hadiza ƙaro mana, ya miƙa ma Hadiza tiran abincin ta zuba musu, nan ta zuba ma amaren yayin nata. Gwadaba da Shafa sai abincin su suke ci ana nishaɗi. Su Shatun ma suka saki jikinsu suka ci abinci. Hadiza fa sam ta ƙi cin abinci da wayo da wayo. Bayan duk an kammala cin abincin sai su Bara'u suka haɗa nasiha da za su yi musu duka matan har su Auwalu. Daga haka kuma suka yi ma Hadiza sallama. Tare suka fita da su Auwalu da matansu za su kai su ɗakin Yaya Tasi'u da Yaya Jamilu. Ɗakin ya rage daga Gwadaba sai matan shi. Tattara kwanuka Hadiza ta so mai. Zaune Hadiza, ina so in ɗan yi magana da ku. A sanye ta ajiye kwanukan ta zauna a ƙasa, shi kuma yana bisa kujera. Da farko dai ina mai roƙon ku arziki ku haɗa kai ku samar da farin ciki, nutsuwa, zuri'a ta gari a gidan nan. Dole ku haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen haɗa kawunan ku. Kar ku bari wasu su shiga rayuwarku su yi ƙoƙarin tarwatsa ku. Gidan nan cike yake da facaloli, ke Hadiza kin san komai. Ina da ilimi akan irin zaman. Ni da Iyabo mun zauna tare da su Yaya Hambali, babu irin gulme-gulmen da ba a yi a tsakanin mata ba. Ni ba zan hana ku zaɓen ƙawaye a cikinsu ba. Amma na hore ku da ku iya bakunan ku, duk da dai ku ba mazauna ba ne. Ke kina aikin ki na koyarwa, ita ma Shafa ya Tasi'u ma ya ce ta kawo mishi takardunta. Zuwa gobe in aka nutsa zan kai mishi zai samar mata aiki. Na Allah ku taimaki talakan mijinku ku ba shi nutsuwa. Aikina na wahalar gaske ce. Ina roƙon ku da ku samar da farin ciki a gidan nan. Ni in so samu ne yau in gan ku a wannan ɗakin, gobe in gan ku a ɗakin Shafa. Kuna hira kuna dariya. Fasali ya ja tare da ɗan yin murmushi, su ma murmushin suka mayar mishi. To, kasancewar gobe zan bar ɗakin uwar gida kamar yadda addini ya tanadar ma matar da ta taɓa aure. In ta kuma wani aure kuma tana da kishiya kwana 3 shari'a ta tanadar mata. Hadiza, a matsayinki na babba da kwanan da rabon girki, na baki wuƙa da naman faɗin yadda za a yi, kuma in sha Allah yadda kika ce hakan za a yi. Hadiza wacce kwalla ta tara a idanunta tun lokacin da Gwadaba ya kira ta bazawar da ta taɓa aure a gaban kishiyarta, kuma ta ɗauki hakan a matsayin tozarci, ta ɗan yi yaƙe ta ce, na gode da wannan girma da ka bani. A babin maslaha ina ganin tunda duk mu biyun masu fita aiki ne, zai fi kyau a ce kowacce ta dinga girkin ta kawai gudun shiga haƙƙin wani. Dangane da rabon kwana kuma a yi kwana uku uku, sannan ni na baka damar shiga ɗakin amarya a daren nan, kwana na guda ɗaya na yafe shi. Tsam Gwadaba yayi yana karantar yanayinta da duk ya sauya. Ya riga ya san da Hadiza zai samu matsala. Kishinta ya yi yawa. Yana ta tunanin to me abin da ya ɓata mata ranta yanzu yanzu. Kawar da tunanin yayi da cewa ba za a yi haka ba, kuma ya akwai danginta a ɗakin, sai zuwa gobe za su kama hanya. Dangane da rabon girki da kwana na ji abin da kika ce, kuma dama na yi miki alƙawarin duk yadda kika ce ta zauna. Ina ga in kuna da wani ƙarin bayani za ku iya yi.
Duk su biyun suka ce ba su da wani ƙarin bayanin. Sallamar Shafa yayi ta koma ɗakinta. Hadiza kuma sai dai a murtuke take ta faman kai kawo na fito da kwanukan da aka gama cin abinci. Ruwan wanka ta kai mishi har da ɗiga mishi wannan haɗaɗɗen turaren wanka da ta siya a hannun mai gayya mai aiki Mrs. Bukari. Na kai maka ruwan wanka, ka je ka watsa. A madadin ya tashi sai ma ya riƙo hannunta ya mata masauki a cinyan shi. Dan nauyi sai da ƙashin gwiwar shi yayi motsi mai zafi. Shi ya ƙura mata idanu, ita kuma ta ƙura ma daidai tsakar ɗakin ta idanu. Can sai hawaye suka soma zubo mata. Ya Allah Hadiza, menene ya kawo kuka kuma? Shin na yi wata magana da ta sosa miki ranki ne? Shiru ta yi, shi ma shiru yayi yana kallon ta, da dai ya ga abin ba na ƙare ba ne. Sai ya runguma abin shi. Ji kake shiru sai sautin ajiyar zuciyar Hadiza. Sun jima cikin wannan ƙoramar, da ƙyar ya jira jikin shi. Miƙewa ta yi da sauri ya yi mata dariya tare da girgiza kai. Ke ba yarinya ba amma kin fi yarinya shagwaɓa. Bari in fito wanka sai kin faɗa min sanadin zub da hawayen nan. Kina amarya. Dariya kawai ta yi, shi ya wuce wanka, ita kuma ta wanke kwanukan da aka ci abincin a katon bawa a kusa da kicin ɗinta. Tana ganin shige da ficen dangin Shafa. Ya taso ne ya zo wucewa. Ya taso, sannu da dawowa. Kallon ta yana dariya. Hannayen shi riƙe da ledoji, kawai sai ya miƙo mata leda ɗaya. Zo ki karɓa Hadiza, rabon ku ne don tunda na shigo gidan ban ci karo da kowa ba. Da sauri ta ji ta amshi leda tana murna tare da yi mishi godiya. Ina Gwadaban? Wanka yake, ni kuma wanke wanke na gama. Kafin ya bata amsa ya Jamilu ya shigo gidan shi ma. Abin mamaki wuce su yayi ba tare da yayi musu sallama ba balle ya tsaya a gaisa. Ɗauke kan shi yayi kamar ba bai gansu a tsaye ba. Taso ya girgiza kai ya ce, Allah ya nuna mana lokacin da iyalan malam za su haɗa kawunansu su mayar da damuwar 'yan uwansu damuwarsu. Sai da baba ta faɗa dama haɗakar nan babu abin da za ta haifar face sabon rikici. Jafaru da matar shi ne suka fito daga ɗakin Zangina, sai fa da suka zo dab da mu Jafarun ya ce, sannunku. Ita ko matar tashi kallo ma ba mu ishe ta ba. Kasa amsawa dukansu suka yi, suka bi su da idanu har sai da suka shige ciki. Je ki ciki Hadiza, kin ji? Allah ya ba mu lafiya, sai da safe. Jiki a mace Hadiza ta shige ciki. Lemu da ayaba ne a cikin leda da ya taso ya bata. Lemun ta yanka musu ta saka a plate. Gwadabe na shigowa falon kamshin turaren wankan da ta zuba mai ya daki hancinta. Ina kuma muka samu lemu? Ya mata tambaya yana mai ƙure ta da ido. Ya taso ne ya bani. Haɗuwa muka yi, shi zai shige ɓarayin su, ya ce a gaishe ka. Ayya, ina amsawa. Wanka Hadiza ta yo ita ma. A daren Gwadabe ya manta da ita wata damuwa da ta ɗora ma kanta. Washe gari kuma dangin Shafa amarya da su Gwaggo Iyatu duk suka ɗunguma suka kama hanyar Takai. Su Gwaggo Iyatu ko sallama ba su yi da Gwadabe ba balle amaran. Sai su Sakina da Ayashi ne kawai suka shigo suka yi sallama da Hadiza. Gidan ya rage daga sabbin amarya sai su ya Tasi'u. Tun bayan tafiyar 'yan Takai, Shafa ta shiga aikin gyaran ɓarayinta daga cikin uwar ɗaki zuwa falo zuwa kicin.
Daga cikin gida yau ma aka kawo musu abincin karin kumallo. Tun bayan da ta ga Gwadabe ya yi masu Bara'u rakiya zuwa tasha, ba ta sake sanya shi a idanunta ba har azahar. Tana zaune tana cin nakiya tana kurɓar shayi sai gashi ya shigo da fara'a ɗauke a fuskar shi. Amarya ba kya laifi, daɗi ake ci ne? Murmushi ta yi kafin ta ce, kaga nakiya nake ci, na ɗan soma jin yunwa. Zama ya kusa dab da ita ya gutsuri nakiyar ya jefa bakin shi, yana ƙare ma ɗakin kallo yadda ta sake mai fasali, ya fi na farko fiye. Me yasa baki ɓararraka ko taliya ba ce? Ba na ga taliyar Hausa a kicin kusan kwalla uku ba? Ai komai da yaji da sai ki zuba, tunda su Baba Fatsima sun ma yi ƙoƙari, su ma suna buƙatar hutu. Na ji gidan din ya kaure da ƙamshi, da alama amaren gidan sun soma girki. Sai Luba diyar yaya ta ce ta yi sallama ta shigo, hannunta riƙe da filet ɗin abinci. A gaban su ta daidai tare da gaishe su cikin girmamawa. Ina ta ce ta ce in kawo? Ta ce ki haƙuri, aiki ne ya mata yawa, sai yanzu ta sauke sanwar. Murmushi Shafa ta yi ta ce babu komai, ki ce mata na gode, Allah ya saka da alkhairi. Da amin sai Luba ta amsa ta yi musu sallama ta fice. Shafa kuma ta yi sauri ta ɗauko plate da cokula biyu ta juye musu abincin. Bismillah mu ci ko, tunda dai kana nan aka shigo da abincin. Bai mata musu ba sai ya zama kamar yadda ta ce da shi. Hadiza kuma tana can ta tusa abinci a gabanta tana jiran shigo Gwadabe su ci. Ya ce zai ɗan leƙa Shafa a tsaitsaye, yau zai shigo, gobe zai shigo. Sai da ya share awa 3 kyawawa. A wannan lokacin Hadiza ta kai makura wajen ɓacin rai. Abincinta ta zuba ta yi shige wata ɗaki ta zauna kenan akan gado. Ta jiyo yana sallama a falo. Jin motsin cokali a uwar ɗaki ne ya sa ya leƙo uwar ɗakin suka haɗa ido. Take ya sha jinin jikin shi, amma lokacin sallah ya riga da yayi, haka dole ya alwala ya tafi masallaci. Yana dawowa kuma kamata ya ɗebi 'yan suturu ko kala uku ne ya koma ɗakin Shafa, daga la'asar kwananta zai soma. Har ya gama ɗiban kayan da zai amfani da shi, Hadiza tana kwance tana kallon shi. Sai tufka da warwara take yi. Wani irin kishi ke turnuƙe ta. A kusa da kanta dab ya zauna yana shafar sumar kanta da ke sheƙi da ƙamshi. To ni kam zan tafi Hadiza, sai bayan kwana 7 zan dawo. Zan yi kewarki tare da wannan ƙamshin naki. Wani ta yi kallo ta yi mishi, shi ba harara ba shi ba kallon so ba, dan ya kasa fassara irin kallon. Abincinka da ke aje a falo fa ka ci ne? A'a, ɗazu ina shiga ɗakin Shafa sai Luba na kawo abinci, to shine Shafar ta zuba mana. Kin ga ai ba za ta ji daɗi ba in ban ci ba. Kafin zuwan sai Luba kuma na ci nakiya. Again? Shikenan, a sauka lafiya ango. Lalle Lalle ga zumuɗi na ina gani a tattare da kai. Da tsoronka har ta gushe saboda kula da kai zai koma hannun Shafa. Baki ya buɗe zai yi rarrashi, ta yi saurin ɗaga mishi hannu sai kuma ta fashe da kuka. Ƙuri yayi yana kallon ta, kawai yana tunanin irin dan ƙariran aikin da ke gaban shi. Dan ya lura Hadiza ba ta son a zauna lafiya balle a samu haɗin kan da zai samar da nagartattun 'ya'ya. Da wuri ya kamata ya matuƙar hanci don gudun kada wankan hula ya kai shi ga dare. Masu iya zance na cewa ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, matsawar ya bushe to sai dai a ɓalla shi. Dannewa ya shiga aikin rarrashinta da shafar bayan ta ta yi shiru. Tana gani ya fice a ɗakin zuwa ɗakin Shafa. Iyabo. Lalubo lambar yaya Hamma ne a wayar Fati na danna kira. Nan take zuciyata ta shiga harbawa fat fat. Ina jiyo motsin son shi a zuciyata. Sau uku ina gwadawa lambar bata ma shiga. Kamar ma layin a ƙasa yake baya aiki cikin waya. Haka dole na haƙura na bari zuwa wayewar gari in sake jaraba ko Allah zai sa in dace. Bacci a ranar lafiyayye muka samu mai natsuwa. Bayan mun yi sallar asuba ma bacci muka sake komawa. Ba mu muka tashi daga baccin nan ba sai azahar. Ni dai akwai gajiya mara adadi a tare da ni. Haka ma uwa ne. Fati kuma dama ita ɗabi'ar baccin ta kenan. Alwala muka ɗauro bayan duk mun yi wanka. Kayan jikinmu muka mayar dan kayanmu na cikin mota ba a sako da shi ba. Ina sallah Salim ya shigo. Abinci ya kawo mana da brush na goge baki da makilin kafin idar ya fice. Ina idarwa ya sake shigowa da wata zungureriyar leda shaƙe da dogayen riguna da takalma har da agogo da tarkacen kayan kwalliyar mata har da turare ya miƙo min. Na sa hannu na karɓa ina mai mishi godiya. Sai cewa yayi da ni da harshen Larabci, "Ki shirya zan gabatar da ke wajen dangina, kakata ma tana nan sai su ganki." Na dube shi sai ya min murmushi. Tuni labarin ki duk ya karaɗe family na. Na faɗa miki son ki nake da aure ba da shashanci ba. Tun rabuwar da ke zuciyata bata huta ba wajen begenki da mafarkin mallakarki. Ya sake faɗa sai na gyaɗa kaina ina na ce mishi I'm coming. Shiga uwar ɗaki ne na tare da Fati tana waya, uwa na a falo na barota. Fati, wai ashe da gaske Salim yake aure na yake so yayi? Kin ga fa kaya ya bani wai in saka mu sauka ƙasa za mu gaisa da iyayen shi. Sai ta zara wayar a kunnenta ta ce, ƙwarai kuwa komai a rayuwa yana da sanadin shi. Da kina Najeriya babu dalilin da zai sa ku haɗu da Salim har ya soke tunda bai san hanyar Najeriya ba. Fati, akwai matsala ne, akwai ɗan uwana da muka yi alƙawari da shi kafin in baro ƙasata. Buɗar bakin uwa ne wacce shigowar ta kenan sai ta ce, akwai dai wanda kika dafa son shi a ranki dai. Yanzu haka ya mamance da ke, babu mamaki in mutumin ƙauye ne ki je ki iske shi da mata huɗu ma. Kin ga babu wajen zaman ki a gidan shi ai. Yanzu kamar wannan bawan Allah ya ji son ki kina neman ki sa kafa ki yi fatali da damar ki. Wai Yabo a ƙauyen ƙauyayyu ɗin nan ne kike so ki yi rayuwa kina ɗaukar tallan nono a ka? Ke sha'awar rayuwar kike yi kenan? Koko saboda fari gashi da tsawon Hamma ke rudar ki? Duk da dai na san ba hakan ba ne tunda Salim ya kera Hamma a komai. Amma dai Iyabo Allah ya wadaran wannan zuciyar taki ta gaban kirjinki. Ta ƙara shi zancen tana hararata. To da sanin ina kallo da sauraron uwa ne take ta balbalin faɗa kamar uwata. Fati ce ta katsa hirar da cewa yanzu dai ki shirya ki je ki dawo mu yi magana. Uwa ni mu karya kafin ta dawo. Ni dai a tsorace duk nake.
Doguwar bakar riga na saka mai shegen kyau da takalmi na baki mai tsini. Na yana kaina da mayafin rigar tare da feshe jikina da wani turare mai ruwa ja. A tsaye a inda na bar shi na same shi. Ba sai mutumin ku ya nemi lalacewa dan kallo na ba, ni kuma sai kunya ta kama ni a raina sai nake ayyana. Wannan kallo da yake min kallon yaudara ce kawai. Su da suke da haske da kyau, matansu Allah ya ba su diri da cikar ƙirji. To ni me a jikina na kallo da har za a shagala? In ba baka bakan mazaunai ba. Ashe shi ya san dalilin, tare da Larabawa masu auren baƙaƙen fata da Turawa masu auren baƙaƙe su bar kyawawan fararen matansu. Haka muka gangara a jere muka tadda ahalin gidan a dining table babba suna cin abinci. Da gani na wata tsohuwa ta iso inda muke ta riƙo hannuna har gaban dining ɗin. Zaune da ni sai a kujerar kusa da wani tsoho. Shi ma Salim ya samu waje ya zauna. Jikina yana bari na gaishe su da Larabci na irin namu na 'yan koyo. Da soyayya gami da fara'a suka amsa min. Ya dinga nuna min 'yan uwan shi, yayye da ƙannen shi, ga mahaifiyar shi da mahaifin shi, sai kakar shi da mijinta, sai kuma yarsa Sarla da mijinta Umaid. Ni dai duk ina zaune a mugun takure, su kuma sai jana da hira suke yi. Mahaifiyar shi ta tambaye ni asali na. Ban ɓoye mata komai ba kama daga yare na zuwa aure da na yi a baya da adadin yarana. Duk da haka sun yi na'am da ni. Abu guda da na fahimta da Larabawa ko ba sa son abu, muddin yaron sai nuna yana so, to su ma za su koyi son wannan abun. Suna da son yara, su kuma yaran sai suke amfani da hakan wajen tursasa ma iyayen son ra'ayinsu da yarda da shi. Gurasa da nono aka zuba min sai shayi, a kunyace na ɗan tsakala. Salim ya ce in tashi ya mayar da ni, sai mahaifiyar shi ta ce ba za a yi haka ba. Ya ɗauke mu daga ɗakin shi ya dawo da mu wani ɗaki da ke kusa da nata, ɗakin ƙanwar shi da ke karatu a London. Haka ko aka yi. Ɗakin ya fi nashi kyau da kuma yalwa. Ku shirya zuwa dare sai mu fita da ku ku yi sayayya, ku ga gari kuma. Cewar Salim bayan mun samu keɓewa nake sanar mishi ni Najeriya muke son koma. Zan bautar da muke yi ya ishe mu. A nan ya yi mana alƙawarin zai yi mana cuku-cukun bizar da za mu koma, zai ma biya mana. Amma in mishi alƙawarin zan ba shi damar kafa soyayyar shi a zuciyata dan shi da gaske aure na yake son yi. Tuni na amince mishi da haka.
Magana ta domin Allah, ba har cikin zuciyata ba amma. Da daddare ya fita da mu zuwa wani supermarket babban gaske na suturu masu tsada da masu arha duk gasu nan. Muka dai tsince tsince abin da ba a rasa haka ba. Ya biya komai muka sake nausa zuwa zagayen gari. Ni dai ban yi kumun baki ba, na ce mishi ni kam ina son yin umara. Ranar Juma'a ya alƙawarin zai kai mu da izinin Allah. Ai kuwa hakan aka yi. Daga umara muka shiga kasuwar Dogon Gida da ke Makka. A nan muka ga dandazon maza da mata na Najeriya iri-iri. Ga kumama a zube a ƙasa, ga sababbi, zannuwan gado ne, takalma, komai da komai dai. Nan Fati ta dinga kutsawa da mu. Siyan kaya muka dinga yi, ni da uwa ni har da makala haƙori maka bibbi a bakunanmu. A dai taƙaice mun kaso kuɗi masu yawa, daga haka muka koma Jidda. Nan ma suna da babbar kasuwa, Fati ta kai mu. Ni har dilan zanin gado da kayan mata, dogayen riguna da takalma na siya za a ɗora mun a jirgin kaya. Ɓangaren kayan kicin hatta plate da cokali sai da na siya. Na sai manyan kuloli kala biyu masu flask na shayi. Uwani kuma dila biyu na zannuwan gado da dilar kayan sawan yara ta siya da dumai da carbi. Bagaruwa, dabino, ruwan zamzam kuwa sun fi komai yawa a tsarabar mu. Nema Dada ta tsarabar, nema Iya da Bisi nata daban, nema Yaya Hamma nashi daban shi ma. Su Baɗo kuma sai na isa Najeriya zan san me zan cire musu dai. Ragowar kuɗaɗen muka canza su zuwa kuɗin mu na Najeriya. Duk wannan siye-siyen da taimakon Salim, da taimakon mahaifiyar shi dan ta bani kuɗi a gaskiya masu kauri. Su ma da wani irin karamcin a ɗan kwanakin mu a gidan Salim har ya soma samun gurbin zama a zuciyata.
Kwanan mu 8 a gidan su Salim, Allah ya kawo lokacin dawowar mu Najeriya. Mahaifiyar shi da dangin shi suka yi mana 19 na arziki. Har zoben gwal yar shi Sarlat ta bani ɗan ƙarami na makala shi a hannuna. Duk tarin kayayyakin mu mun ɗaure za su tawo a jirgin kaya wanda aka ce ba zai wuce wata ɗaya ba zai iso. Sai yan akwati da jakunkunan kaya da jakar hannu kawai muka riƙe. Har filin jirgi Fati na ta raka mu. Salim shi ma yana wajen tare da yar shi. Sai sake jaddada mun yake akan in riƙe mishi alƙawari. Sannan zai biyo adireshin gidanmu na Kano da na bashi ya zo a kawo shi har ƙauyen mu nan da sati 2 in ya rage abubuwan da ke gaban shi. Sale ita ma sai sake roƙona nake akan kar in yaudarar mata ɗan uwanta. Zai zo da kanshi neman aure na. Ni da duk sai jikina yayi sanyi taɓas har na soma kokwanton wanda zan ɗauka da wanda zan ajiye. To Fati, Allah ya sada fuskokinmu da alkhairi. Za mu dinga waya insha Allah. Da haka muka yi sallama da juna. Muna hawayen farin cikin komawar mu ƙasar mu Najeriya. Fati tana kukan sabo. Salim da Sara suna cikin alhini da fargaban kar in yaudare su. Da misalin ƙarfe 9 safiyar ranar Laraba, jirgin mu ya tashi daga King Abdulaziz Airport Jidda. Tafiyar awa 5 da minti 55 ce ta sauke mu a airport na Lagos Murtala Muhammad. Kai tsaye daga airport muka wuce tasha. Wata sassanyar iskar yanci na kaɗa mu, zuciyarmu cike da farin ciki marar adadin kwatance. Tiket muka siya, motar mu sai ƙarfe 5 na yamma za ta tashi, tafiyar ta dare ce. Masallaci muka samu muka yi sallah. Uwani mu je mu nemi abinci mu ci, yunwa kamar za ta kashe ni. Na faɗa ina riƙe cikina. Wani ɗan ƙaramin gidan cin abinci muka shiga, abinda suke sayarwa tuwon eba da miyar ganye sai sakwara da miyar egusi. Sakwarar muka siya da nama gunduma gunduma, muka ci muka yi kat. Kana muka koma masallaci. Mun bar motar da za mu shiga ana ta lodin kaya. Bayan la'asar muka shiga mota, kowa ya zauna a muhallin zaman shi. Sai ga mu a Kano ta Dabo, tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. Da misalin ƙarfe 6 asuba, garin da duhun shi a lokacin. A tasha muka sallaci asuba. Uwani gidanki kika nufa ko gidan Hajiya? Gidan Hajiya dai zan je, in ya so shi Hafizin ya zo ya same ni a gidan. Zan aika Habu ya nemo shi. Mota muka shiga har zuwa bakin layinmu. Muna sauka sai ga mu ga Lekan da abokin shi suna a tsaitsaye. A guje Lekan ya ƙaraso. A Anti mi Iyabo Okabo, farin ciki ne ya lulluɓe ni marar adadi. Cikin kunan mu suka kinkima. Abokin Lekan ya bi uwani, ni kuma Lekan ya bi ni. A ƙofar gida muka samu Iya da Bisi tana shara, ga shago har ta buɗe. Dagowar da za ta yi muka haɗa ido, sai na fashe da kukan farin ciki don a da na fitar da ran sake sanya su ga idanuna. Ya ai sai ta soma wannan kwakwazon da ta saba. Kafin kwabo jama'ar gidanmu duk suka firfito, ciki har da Yemisi da titsetsen cikinta a gaba. Ko me take yi a gida duku-duku ohon mata dai. Iya Kokodin ce ta ja hannuna zuwa cikin ɗakin Iya. Nan aka shiga gaisa da tambayar bayan rabuwa. Sai cewa suke na yi kyau, na yi haske, amma na rame. Ni dai sai dariyar yaƙi. Ruwan wanka Lekan ya kai min, na shiga na gargasa jikina. Kafin in fito na zo na tayar da kwanukan abinci har daga makota. Sannan matan unguwa har sun soma cika gidan, an zo yi min sannu da zuwa. Na zama kamar watan Ramadan. Kowa sha'awata yake, haƙorina na maka har biyu maƙale a bakina suna sheƙi. Na fahimci hakan ya ƙara min kwarjini. Ni dai sai yaƙi baki nake, amma ta ciki na ciki. Amala na ci na ƙoshi na sha ruwan bunu. Kwanciya na yi ɗayin ɗan huta, dan a niyyata goben Allah ya nuna mana zan kama hanyar ƙauyenmu, su ma in gansu su gani. Sannan in ga ajiyata da na ajiye. Ba ni na farka ba sai azahar. Brodami da Bisi da Brodami Kokodin suna ɗakin, ga Yemisi a gefe ana musu sulhun da aka saba. Brodami da Bisi muna haɗa idanu yayi min murmushin da a da in ban yi mafarkin irin shi daga gare shi ba yau na yi. Gobe dan tsananin yadda nake mafarkin in zama matar shi, sai gashi kash yanzu idanun shi a kulle suke akan sona, yayin da ni ma idanuna suka makance akan son Yaya Hamma.
Yabo, ke ce kika sake wani kyau da kwarjini haka? To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana.